Shi yasa kake ganin Aisha radiyallahu anha, yayin da wani ɗaya daga cikin almajiranta yake yawan zuwa yana karantar ayoyin Alƙur'ani da kuma sanin tafsirinsu, sai take ce mishi wata rana, shin wai kai duk abin da kake tambaya ta kai aiki da shi? Lima tukthiru hujjajallahi alaik? Dan me yasa kake ƙara ma kanka hujjojin Allah subhanahu wataala? Na sani ban yi aiki da su ba, na karanta ban tsaya na fahimce su ba, na karanta ban fahimci menene saƙon Allah subhanahu wataala ciki. Akwai tashin hankali ga musulmi wanda yake mu'amala da maganganun Allah subhanahu wataala. Idan mai karatun Alƙur'ani ya zo karanta Alƙur'ani, Sheikh, watan natsuwar da yake buƙata ya samu ta musamman ce. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce maka afala yatadabbaruna alquran. Kai tsaye Allah ya kira Alqur'ani ya ce wai ba za ku tsaya ku yi tunani a cikinsa ba ne? Ba za ku tsaya ku yi tunani akan ayoyin da kuke karantawa ba ne? Tunaninka a cikin ayoyin suna ƙara fahimtar da kai wane ne Allah. Nisantar ma'anonin Alƙur'ani suna ƙara nuna maka gazawarka a wajen sanin Allah subhanahu wataala. To shi Alƙur'ani mu'amala kace da Allah subhanahu wataala kai tsaye, domin maganganunsa ne. Kamar kana zance ne da kai da Allah subhanahu wataala kai tsaye. Allah ne yake maka magana, kake kuma responding ɗin saƙon Allah subhanahu Da kai yake.
Da kai yake yi. Yana yi da kai da ni da sauran kowa da kowa.
Shi yasa zaka ga malamai suna cewa in mamaci ya mutu a daina yawan zuwa ana cewa a karanta mai kaza, a karanta mai kaza. In ba kun karanta mai, tambayarsa za a yi, wannan ayin da suke karanta ka aiki da su? A zo a karanta maka Yasin, abinda yan biɗa suke yi, kai fa tambayar ka za a yi, ka aiki da Yasin din? Wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Ka duba tashin hankali da ke cikin wannan ayoyin fa. Allah ne ke magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, amma kai sai a zo ana ta karanta maka, ana ta karanta maka da sunan wai ana maka fidda a fito da kai daga wuta zuwa aljanna. To Allah tambaye ka zai, ka imani da wannan ayoyi, ka yi aiki da su? Shi yasa Qur'ani gaba ɗayansa a karamaka Allah tasiri ne, domin kogi ne wanda in ka shige shi ba za ka iya fitowa ba, daji ne wanda in ka shige shi ba za ka ƙarshen sa ba, magana ce wadda ba za ka iya gane iya ajaib da suke cikinta. Hikimomin Allah subhanahu wa ta'ala cikin su kaɗai ba za ka gane. Shi yasa ɗaya daga cikin malaman tafsiri na wannan zamani, a Sheikh Sa'ad al-Barrak, yana cewa shin wai fahimta Alƙur'ani kaɗai ya taƙaita daga abin da malamai magabata na tafsiri suka yi ne, ko waɗannan khalaf 'yan baya suna da rabo mai girma wajen fahimtar wasu abubuwa na ayoyin Alƙur'ani? Sai ce ko shakka babu Ƙur'ani Allah ya saukar da shi ne ga masu hankali waɗanda ake so a yi masu wa'azi da izina su fahimta. To bai tsaya ga wancan lokacin ba, akwai alfaham, fahimta da Allah ta'ala ke ba mu 'yan baya, saboda Ƙur'ani daidai ke da kowane zamani. Kowane zamani Ƙur'ani yana daidai da shi. In ka ɗauki misalin da za ka iya fahimtar cewa Ƙur'ani daidai ke da kowane zamani, Allah subhanahu wa ta'ala na magana akan waɗanda suke da wahala wajen gane addini da kuma ƙaryatawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce ka annama yas'adu fis sama. Wajen fahimta sun kana musu magana akan Alƙur'ani, wahalar da suke sha wajen fahimta kamar mutumin da ke hauhawa zuwa sama ne. In ka dawo zamanin sai malamai su ce maka kamar wanda yake taka lifta yana hawa sama, wahalar da yake sha, ai oxygen na ɗauke mashi a sama. In ya hau jirgin sama babu wannan oxygen na cikin jirgi, wahala zai sha sai ya mutu. Don haka in ka dubi Alƙur'ani gaba ɗaya, wannan tambayar tana daidai tambayar da su Khalid Usman Sabt, almajirai ne ga babban malamin tafsiri na wannan zamanin da Allah ya marasu, a Sheikh Muhammad Aminu Shanqiti rahimahullahu ta'ala. Yana tafsiri mai suna Al'adhbun Namir li Majalis Tafsir li Shanqiti, ba wancan da mutane suka shahara da shi Adwa'ul Bayan ba. Da suka zo sai suka ce masa, akramaka Allah, mun ga duk ayar da ka zo a Qur'ani sai mun ga ka sake tsayawa ita kadai kana sake tafsirinta, me yasa ka yi irinta a baya ba za ka wuce kai gaba ba? Sai ce laysat ayatun fil Qur'ani illa wa qad darastuha ala hida. Babu wata aya da zan gani a Qur'ani face sai na tsaya na kalli me yasa Allah ya faɗi ta. Yace ka ɗauki misali Suratul Rahman. Allah ta'ala in yi magana sai ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Duk duniya fasara ta ɗaya ce, ba fasara biyu gare ta ba. Da waɗanne irin ni'imomin Ubangijinka ne kake ƙaryatawa? Yace to in na yi gaba na ga Allah ya sake maimaita ta kusan so 30 Ko wani abu makamancin haka a Qur'ani. Yace dan na karanta ta so ɗaya a can baya nuna na zo 29 zan wuce in ce ai na san ma'anar ta ce a'a. Sai na sake gane me dalilin alaƙar da Allah subhanahu wataala sake maimaita wannan aya.
Yasa ta anan.
Ya faɗe ta a farko, me yasa sake dawo da ita anan? Me yasa baya da abin faɗi ne a wajen nan?
Ko ba ƙara mata komai ba, ita ɗin dai haka maimaita ta.
Hasha lillah. Ita kadai ake ta maimaitawa. To sai ga akwai alaka tsakanin ayar ta wuce da wadda take gabanta da wannan fa bi ayyi ala rabbikuma tukazziban. Saboda magana Allah subhanahu wataala magana ce da babu dan adam da zai iya fahimtar iya adadin abin da za ta tsaya na ma'anoninta da darussan da za ka ɗauka a cikinta. Tsoron Allah ka shi ke sa da ka karanta Alƙur'ani sai ka ji sabon abu kake karantawa. Mu'ahadar bawa ga Alƙur'ani tana sa kullum ya ji kamar yanzu aka saukar da shi. Akramakallah, in ka samu mutumin da ya san Alƙur'ani, la ilaha illallah, kalamun mudhish, in yana fassara ma Alƙur'ani wallahi zaka ce kamar baka taɓa karanta wani ayar ba. Sannan shi Alƙur'ani shine wanda baya tsufa wajen karanta shi. Duk ran da ka karanta shi ka tsaya kaga akwai wata sabuwar ma'ana wadda jiya baka santa ba, ɗazu baka santa ba. In wani kuma ya buɗe nashi shafin yana karanta ma Alƙur'ani sai ya gane cewa wallahi akwai abin da yake istinbadi kai baka taɓa tsammani ya yake.
Kamar kai kana wani waje ne, shi yana wani waje. Wani ilimin daban.
Wallahi malam. In ka san Qur'ani zaka ga malamin da san Alƙur'ani ana magana Qur'ani wallahi jikinsa karkarwa yake, saboda ana fito da wasu abubuwan da wallahi ya jahilce su. Shi fa Qur'ani ilimin Allah ne gaba ɗayansa, ya turo shi zuwa ga bayi, sai ce wa ma utitu min ilmi illa qalila. Ga illa ta istisna'i, ga kuma qalil din na karanta abin da ka sani a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya. Shi za ga tafsirin Alƙur'ani ba ƙariya suke. Yanda ma wani zai karanta Alƙur'ani ka ji sautinsa yana karantawa, kai ka san duk duniya babu abin da za a karanta zama kamar haka. Babu. Ba wani mawaƙi da zai iya rera wani abin da zai iya shiga jikinka ka ji da kai ake irin yadda makaranci Alƙur'ani ke rera Alƙur'ani.